Shugaban ƙasa a zamanin mulkin soja, marigayi Janar Murtala Ramat Muhammad, shi ne ya ayyana Abuja a matsayin wuri da zai zama sabon babban birnin ƙasar a shekarar 1976, amma ba a tabbatar da ita a wannan matsayin ba sai a ranar 12 ga watan Disamba na shekara 1991, lokacin da ta zama babban birnin tarayyar Najeriya, wanda a da garin Legas ne aka sani da wannan matsayin. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Abuja na daga cikin birane da ke haɓaka cikin sauri a duniya. Sannan a ƙidaya da aka yi a shekara ta 2006, an ce birnin na da mutane 776,298, wanda ya zo na takwas a cikin ayarin manyan birane a ƙasar. A shekara 2015, birnin Abuja ya ƙaru da kashi 35 cikin 100 na yawan al'umma, wanda ya sa aka yi ƙiyasin mutane sun kai miliyan 6 a shekara ta 2016, wani abu da ya sa birnin ya zo na biyu mai yawan mutane bayan birnin Legas. Gwamnatin tarayya tana naɗawa birnin ministoci guda biyu, da babban minista da kuma ƙaramin minista. A yanzu akwai Minista Muhammad Musa Bello da mataimakiyarsa Rahmatu Tijjani Aliyu. Minista Muhammad Bello shine na 16 a cikin ayarin waɗanda suka riƙe birnin tun daga 1976. Abuja ba jiha ba ce, saboda haka ba sa yin zaɓen gwamnoni sai zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisun tarayya. Wannan birni yana da ƙananan hukumomi guda shida. Ana zaɓen shugabannin ƙananan hukumomin a duk bayan shekara 3. Shugaban hukumar zaɓe ta birnin tarayya, wato Resident Electoral Commissioner a Turanci, Alhaji Yahaya Bello, ya yi ƙarin haske.
Muna Abuja muna da Senate seat ƙwaya guda ɗaya, muna da House of Reps ƙwaya guda biyu, sai zaɓen shugaban ƙasa wanda za a yi. A yanzu da muke magana da ken nan, duk wani kayan aiki da za mu yi aiki da shi a yi wannan zaɓen, Allah kai mu ranar 25, kashi fiye da 85 suna nan, duk suna nan office, ko nan office ko suna area council ɗinmu, a ƙananan hukumomin guda shida, duk suna nan. Duk abin da za a yi amfani da shi, akwati ne, kayan aiki, biro, dukkan suna nan. Abin da ba sa nan yanzu ya rage guda uku, su ne ballot papers, katin zaɓe ba sa nan, saboda wannan muhimman abubuwa ne, sai an kusa zaɓe suke zuwa. Sai kuma sakamakon zaɓe, takardan shi ma baya nan, an kusa sannan zai zo. Sannan mabi da su su ne mutane da za su yi mana aiki, yan wanda za su yi ad hoc staff. To training ɗinsu shine an kusa yi yanzu. Idan muka yi training nasu, kaya wanda za su zo kaɗan ne kawai.
Akwai 'yan asalin birnin tarayya waɗanda aka same su a cikin birnin Abuja da kewaye, waɗanda yawancinsu 'yan ƙabilar Bagi ne tun fil azal. Suna da shugaban ƙungiyar 'yan asalin birnin tarayya wanda aka fi sani da Owida, Pasto Ɗanladi Jeji, ya yi bayanin yadda suka ɗauki zaɓe da ake yi a birnin, musamman ma na shugaban ƙasa da na 'yan majalisun dokoki, da kuma yadda ya shafe su.
Original Inhabitant Development Association yi da muna wayar da kai mutanenmu duka, kowa da kowa ya samu katin zaɓensa domin zaɓe mai zuwa, kowa ya shiga ya zaɓi wanda yake so, wanda zai fitar da mu a cikin wannan al'amarin da muna ciki a Najeriya gaba ɗaya. Na biyu, babban kurakuran mutumin original inhabitant na FCT, birnin tarayya, shine zaɓen da mun za mu sa ɗin nan, muna tambaya, muna roƙo. Shin muna yi zaɓe ga Federal Capital Territory ne ko Abuja ne? Muna so shugaban ƙasa, wanda shine gwamna na birnin tarayya, ya share mara hawaye, ya bar wannan wuri mu samu jiha na Najeriya mu zama 37.
Bayan wannan bayani na Pasto Ɗanladi Jeji, shi ne yasa na tambayi Malama Zainab Aminu, jami'an hulɗa da manema labarai a hukumar zaɓe ta ƙasa, wanda su ne nauyin yin zaɓen ƙananan hukumomin shida ɗin ya rataya a wuyarsu, ko yaya ake ciki bana za a yi zaɓen ƙananan hukumomin ne, ta yi ƙarin bayani.
'Yan ƙasa indigenes na babban birnin tarayya Abuja, su zaɓen da za su yi shine na 25 ga wata Fabrairu, wato zaɓen shugaban ƙasa da kuma zaɓen 'yan majalisa. Kamar yadda muka sani, Dama zaɓen su ciyamomi ne da kansiloli, wato shugabannin ƙananan hukumomi kenan, area council da kansiloli. Kuma hukumar zaɓe ta ƙasa mai zamar kanta ita take shirya wannan zaɓen, take gudanar da shi kamar yadda muka shirya shi muka kuma gudanar da shi a shekara ta 2022 a watan Fabrairu. Saboda haka sai bayan shekara 3, in Allah ya kama shekara ta 2025, shine za a sake gudanar da zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi ɗin, area councils, da kuma kansilolin.
Ranar 25 ga watan Fabrairu da 11 ga watan Maris ne ake sa ran za a yi zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dokoki a babban birnin tarayyar Najeriya.